Subscribe.
Alhisab Alhisab
TV. TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وسلم. وبعد، yan uwan masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku sallama ta addinin Musulunci, sannan muna gaida kowa. Insha Allahu yau za mu zo muku da wani magani ko kuma wata waraka wacce da yawa 'yan uwanmu suna fama da ita, musamman ma'aurata, shine na samun matsala a ɓangaren kuzarinsu ko ɓangaren al'aurarsu haka da sauransu. Wanda kamar yadda aka sani, duk wata cuta tana da magani, sai dai in Allah bai sa an kai ga wannan magani ɗin ba. Kuma duk wani irin ciwo akwai hanyar da ake bi a warware shi. Kuma ɓangaren kuzari na ɗa namiji, akwai irin cutukan da suke samun sa ya zamto mutum ya rasa kuzarinsa ko kuma ya samu matsala ta wannan ɓangare ɗin. Daga cikin abubuwan da suke jawo mutum irin wannan matsala shine kamar ɓangaren jifa. Za a iya jifan mutum domin ya rasa kuzarinsa ko kuma a kashe masa al'aurarsa. Sannan aljanu su ma suna taka rawa sosai wajen su ga sun kashe wa mutum al'aurarsa, ya daina motsi ko kuma ya rasa kuzarinsa. Sannan sanyi ma yana haifarwa da mutum wannan, sannan basir ma yana haifarwa da mutum wannan, sannan abin da ya shafi maita ita ma tana haifarwa da mutum wannan. To kuma dai menene, kamar da muka sani, shi ɗan adam Allah ya halicce shi ne kuma ya sawwara shi kuma ya sa masa wasu abubuwa a tare da shi. Kowace gaɓa a jikin mutum akwai taurari wanda Allah ya sa masa, kuma wannan taurari suna haskawa. Akwai na ɓangaren aure, akwai na ɓangaren dukiya, akwai na ɓangaren 'ya'ya da sauransu. Saboda haka duk wanda ya samu matsala a cikin wannan taurari, to zai disashe, zai rage haske. Saboda haka za a samu cewa wannan ɓangare ɗin mutum ya samu matsala. Idan ɓangaren kuɗi ne ya disashe, za a ga mutum ya dawo nema da ƙyar, yana samun kuɗi da wahala da ƙyar. In ɓangaren auratayya ne, za a ga al'aurarsa ta mutu ko kuma dai wani abu yana faruwa a cikin matsala ta aurensa, ana samun rikici da sauransu. Hakan ɓangaren 'yan uwa ne ko ɓangaren harkoki ko kasuwanci ko mulki da sauransu. To wannan kenan. Amma insha Allahu yau za mu kawo mafita ne game da wanda suke da matsala ta ɓangaren auratayya, musamman ga magidanta ko dattijai ko kuma samari ko yara ko wanda za su yi aure. Yawwa, to akwai hanyoyi kamar da na faɗa wanda mutum yake shiga matsala ta rashin kuzari ko kuma ta mutuwar gaba ma baki ɗaya. To kamar yadda na faɗa, akwai ɓangaren jifa, akwai jinnu, akwai irin su sanyi haka da basir da maita da sauransu. To yau insha Allah zan yi magana ne akan ɓangaren rashin ƙarfin gaba, rashin kuzari na ɓangaren ma'ana jinnu. Yawwa, rashin kuzari da mutuwar gaba ta ɓangaren jinnu, wanda in sanyi ne mutum ya je ya nemi maganin sanyi, insha Allah zai samu waraka. Haka in basir ne zai samu waraka, haka in wani ciwo ne daban irin wannan na ɗabi'u zai samu waraka. Amma idan jifa ne, to sai ya fi hanya an yi ɗali ya warware tukun zai samu waraka. Haka in maita ne, sai an yi maganin mayu zai samu waraka. Haka in ɓangaren jinnu ne, to sai an bi ɓangaren jinnu sannan za a samu waraka. To insha Allah yanzu zan kawo sirrika guda uku wanda duka suna amfani ɓangaren jinnu. Kamar wanda da yawa za ga idan mutum ya rasa kuzarinsa, za ga aljana ce ta aure shi, aljana ce ta aure shi, ko kuma asali aljanar ta ce da gado take son sa, ko kuma ganin shi tana so ta biyo shi, ko kuma ta ko ta yi a wani wuri, ko kuma turanta aka yi masa. To duk zai iya yiwuwa. To wanda ɗaya daga cikin waɗannan ne, musamman an yi bincike, shi wannan sai an yi bincike lallai an tabbatar da wannan matsala ta gabanka ko ta rashin kuzarinka cewa matsalar jinnu ce. Shine in aka yi amfani da wannan, Allah da za a samu waraka, za a samu mafita. Musamman idan kamu ya zamto na bafulatana ne, su ma suna taka rawa sosai wajen su ga sun kashe mutum gaba ko kuma ya rasa kuzarinsa gabaki ɗaya. In dai mutum misali ya yi bincike ko ya tabbatar da matsalar bafulatana ce, to abin da zai yi abu ne mai sauƙi. Ya samu ya siyo nono, ko da bai da yawa. In aka siyo nono wanda zai isa mutum ya wanka da shi, in aka siyo nono sai a samo Binta Sudan, wani turare ne Binta Sudan. In aka siyo shi, to.
Sai a ɗan ɗiga shi akan nonon, ya danganta da yawan nonon da yadda za a ɗiga daidai gwargwado ɗin ɗiga shi za a yi. Za a yi sayan nonon ma kamar na 50 nonon shanu ko kuma na 100 ko na sama da haka, sai a ɗan ɗiga wannan Binta Sudan ɗin a ciki, sai a gauraya shi. To da daddare mutum sai ya tashi, sai ya shafe jikinsa daga sama har ƙasa, ya shafe jikinsa sosai, ya mulke jikinsa da wannan nono haɗe da wannan turaren. In ya mulke jikinsa ya bushe ragal, to sai kuma sai bayan ya bushe sai tashi je ya wanka da soso da sabulu saboda santsi da maiƙo da ƙarnin mai. Yau in yi wannan, to insha Allah ko da a ce ba shi da kuzari, to a take a nan ma zai dinga jin gabansa yana harbawa, zai dinga jin motsi. Eh, lallai a take a wannan lokaci zai shafa jikinsa har gadon bayansa da ko ina da ina. To abin da mutum zai yi kenan insha Allah, ko da in dai kamun aljana ne, musamman bafulatana, to insha Allah a take a nan zai ji abu ya warware, abu ya sake shi bi iznillahi. Dan da yawa wani za a ga sai ya zo kusanta iyali, sai ya zo gab da kusanta iyali sannan zai ji abu sai a hankali ba labari. Wani normal yake, amma sai ya zo kusanta iyali sai ya samu kuma rashin kuzari, to ko kuma a samu saurin inzali haka da sauransu. In aka yi wannan, insha Allah mutum zai samu waraka, sannan zai zanto an jima da yawa babu saurin inzali. Sannan kuma mutum ko da a ce bayan wasu kwanaki ne ko bayan shekaru ko watanni ya ƙara jin irin wannan matsala ɗin, in ita ce, to ya ƙara yin wannan wanka da nono, insha Allahu zai rabu da wannan matsala ɗin. Wannan kenan ta ɓangare ɗaya kenan. To na biyu kuma hayaƙi ne ake yin sa idan ya zamto bafulatana ce ko kuma kowane irin ma jinsin aljani ne ya taɓa gaban mutum ko ya rasa masa da kuzari a matsayin sa na ɗa namiji. To abin da ake yi shine idan mutum ya sa gaban mutum ya samu matsala, ko da baya tashi baya harbawa, to idan mutum ya samu wannan matsalar, to ga wani turare da zai haɗa. Insha Allah ya haɗa wannan turare zai samu mustajaba, za a samu biyan buƙata, abin su zai ci gaba da aiki bi iznillah. Abin da za a yi shine za a samu kan jangwal gwada. An san jangwal gwada ko ƙadangare irin namijin nan ƙato mai jan kai. To za a samu kan, ko ka sa yara su ciro ma ka biya su, ka zo ka shanya shi ya bushe, ko kuma kai ka kaso, ko kuma in ka je kasuwa ma inda suke sai da magunguna za ka samu kan jangwal gwada. Saboda haka sai ka datso shi. Saboda haka in aka datso shi ko kuma aka ciro aka baka, to sai ka taho da shi. Mahaɗi na farko kenan. Mahaɗi na biyu kuma sai a sami tsinken tsire wanda mahauta suke sossokawa, irin wannan dogon tsinken da suke soka nama a jiki a yi tsire a gasa a siyar. To wannan tsinken za ka je ka siyo ƙwaya uku na mahauta. Yau in ka siyo wannan tsinken tsiren ƙwaya uku, yauwa, sai a samu dauɗar maguzawa. Wani abu ne wanda an je kasuwa wajen 'yan ganye ko masu da magani, ka ce musu dauɗar maguzawa, to za su baka ita. Ita ma sai a siyo ta. Idan aka siyo, to sai a zo da wannan jangwal gwadan da wannan dauɗar maguzawan da shi wannan tsinken tsiren guda uku, sai a dandake shi, a murje shi, a niƙe shi, ya zamto ya ɗan yi gari-gari, ya yi dai yanayin yadda za a yi hayaƙi da shi. Saboda haka sai mutum ya zo ya dinga turara a gabansa da wannan turare, ya dinga turara shi. In Allah ya yarda yana yi, yana yi, ko da ya mutu, in dai matsalar jinni ce, in dai matsalar jinni ce, ko da ya mutu to zai tashi ya ci gaba da aiki. To wannan kenan laƙani na biyu. Sai laƙani na uku, shi ma dai hayaƙi ne. Yawwa, shi ma hayaƙi ne, lallai yana da ƙarfi sosai. Waɗannan duka muna da su kuma mun bayar kuma an samu waraka a kansu. Shi yasa muka fito muna ba ku su domin ƴan uwanmu da suke faɗin duniya gabaki ɗaya su amfana gabaki ɗaya, saboda jin daɗin juna da muke yi kuma irin bibiya da ake mana muna jin daɗi sosai. Shi yasa muka fara saka muku irin wannan sirrika, musamman ga ma'aurata kenan ko wanda suke shirin yin aure. Yawwa, shi na uku kuma shi ma musamman idan jinnu ne suka taɓa wa mutum al'aura, ya zamto ba kuzari ba komai, to sai ya samo kaucin rimi. Akwai wata bishiya da ake kira rimi, to tana da kauci. An san kauci. Kauci shine wani abu da yake fitowa a jikin bishiya wanda ya saɓa da yanayin ganyenta. Wani lokacin saboda tsufa, idan bishiya ta yi wani tsufa ta kai wasu shekaru, To akwai wasu ganyaye da suke fitowa a jikinta wanda ba ganyenta ba ne, daban suke fitowa. Za ka gansu har da wani ɗan abu zaza haka a jikinsu, sun fito normal ganye suna abin ɗinsu. Wannan shi ake cewa kauci. In kana bin bishiyu cikin jeji za ka dinga ganin irin wannan. To shi ake cewa kauci. Ana matuƙar amfani da shi, ana tasarifi da shi sosai, shi wannan kauci na bishiya kowace iri ma. To shi wannan sirrin kauci na bishiyar rimi ake nema. In aka samo shi, sai a samo kitson baƙar akuya. Baƙar akuya, a samu kitsanta. To aka samu kitson baƙar akuya, sai a zo wannan kaucin rimin sai a dake shi, a niƙe shi kamar yadda za a yi hayaƙi da shi. To in aka yi wannan, sai a ɗauko wannan kitson baƙar akuya, sai a cakuɗa shi da wannan niƙaƙƙen kaucin rimin. To in aka cakuɗa, to sai a yi hayaƙi, a turara gaba da shi. To amma ƙa'ida sai an shiga banɗaki shi ake wannan turaren. Sai a je banɗaki da garwashi, sai a sa, sai a turara al'aura da shi. To in Allah ya yarda, ko da al'aura ta mutu tana tashi. Eh, za ta tashi ta ci gaba da aiki in dai taɓawar iska ne, in dai taɓawar iska ne. To wannan sirrikan uku kowanne aka yi, insha Allah al'aura za ta tashi kuma za a ci gaba da mu'amala kuma sosai. Eh, abu zai yi zanzan bi iznillah. Wannan mun kawo muku ne saboda jin daɗi, saboda haka hadiyya wannan abu wa Annabi salati, a hadiyya ladan gare mu da iyayenmu gabaki ɗaya. Ga wannan kenan. Insha Allah kuma zuwa gaba za mu kawo laƙunƙuna na ɓangaren shi kansa ma'auratan, kamar mata ɓangaren ni'imar su, da kuma maza su ma ɓangaren yadda sperm ɗinsu zai ƙaru da yadda za su jima. Zanto akwai wanda da ya fara mu'amala sai ka ga ya yi inzali da wuri, wanda ita matar ba ta kai abin da take buƙata ba. Wannan kuma yana iya ba da matsala a cikin zamantakewa auratayya. Yawwa, saboda haka insha Allah za mu dinga kawo muku abubuwa akan wannan na magunguna, sannan kuma za mu kawo muku ragowar ɓangare idan jifa aka yi wa mutum al'aurarsa ta samu matsala, ga abin da zai yi. Haka idan sanyi ne ga yadda zai yi, in basir ne ga yadda zai yi, in maita ce ga yadda zai yi, kowanne nasa daban. Sannan kuma wannan magunguna gabaki ɗayan su muna da su haɗaɗɗu. Idan mutum yana buƙata, to duk inda yake insha Allah za mu aika masa da wannan magani. Inda yana so, yawwa, zai iya neman mu, gashi nan akan lambar waya, ga ta tana gudana a ƙasa, sai a ɗauke ta 08147274735. Daga naku Adamu Ibrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.